وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu tashi farkon suratu Taha. Suratu Taha sura ce wadda take makkiya. Idan an ce sura makkiya, an saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa Madina, kuma tana kunshe da ayoyi 135. Babban abin da surar take magana a kai, tana koyar da mutane cewa addinin Allah akwai sauƙi a cikinsa, babu tsanantawa. Kuma babban abin da ake buƙata ga bawa shine ya zanto yana bin umarnin Allah, ya zanto yana nisantar ababen da Ubangiji ta'ala ya hana. Kamar yadda muka faɗa, tana da aya 135. Wannan ke nuna tana cikin jerin surorin da ake kira almi'un, domin ayoyin Alkur'ani ko surorin Alkur'ani ana kira su gida huɗu. Kashin farko attiwal, attiwal. Kashi na biyu almi'un, almi'un. Kashi na uku almasani. Kashi na huɗu almufassal. Surorin da ake kira attiwal su ne surorin da suka tsara kowanne tsawo: Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am da Suratul A'raf. Nawa kenan? Ba shida ba? To wajen cikon ta bakwai malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce Suratu Yunus ita ce cikon ta bakwai. Waɗansu suka ce a'a, da Al'amfal da Suratu Tauba su ne a madadin bakwai ɗin. Kasancewar Suratu Tauba bata fara da basmala ba, sai suke ɗaukan ta kamar wani ɓangare ne na Suratul Anfal. To waɗannan ana kiransu as-sab'u tiwal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye su, ya san ma'anarsu, to ya zama malami. To kashi na biyu su ne almi'un. Almi'un su ne dukkan surar da take da adadin ayoyi 100 zuwa sama, amma bata kai tsawon waɗancan na baya ba. Kaman Taha tana da 100 zuwa sama, amma bata kai tsawon waɗancan ba. Ana kiranta almi'un. Kashi na uku su ne ake kira almasani, waɗanda ayoyinsu ba su kai 100 ba, kila 70, 80, 90, amma dai ba su kai 100 ba. Wannan ana kiransu almasani. Dama almasani shine abin da ake yawan maimaita karatunsa. Ma'ana kaga duk irin wannan surorin zaka iya maimaita su sau biyu ko sau uku kafin mutum ya karanta Suratul Baqara sau ɗaya, saboda yawan maimaita karatunsu. Al-mufassal shine tun daga Suratul Hujurat zuwa ƙarshen Suratul Nas, wannan ana kiransu al-mufassal. To Suratul Taha tana cikin surorin da ake kira al-mi'un. Mai Allah subhanahu wataala ya faɗa a farkonta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Taha, waɗannan haruffa guda biyu babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa a farkon Suratul Kahf, a farkon wato Suratu Maryam da sauran surorin da suka wuce baya wanda aka buɗe su da al-huruful muqatta'a. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ubangiji ta'ala ya ce ba mu saukar maka da wannan alqur'ani ba litashqa, domin ka wahala. Wato mun saukar da shi ne domin ya zanto rahama a gare ka, ba mu saukar da shi domin ya zanto sanadiyar wahalar ka ba. Ashaqawa tana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko dai ya zanto tana nufin wahala, ko ya zanto tana nufin taɓewa. Tabbas babu yadda za a yi Qur'ani ya zanto sanadiyan taɓewa, sai dai ya zanto sanadiyan shiriya ga wanda ya bi shi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Shi dalili na shiriya alqur'ani. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar da wannan alqur'ani gare ka dan ya ƙunshi bayanin komai da ya shafi ibada, sannan kuma shiriya ce, sannan rahama ce ga waɗanda suke musulmai. An gane ko? Da haka alqur'ani bai sauka ba dan ya zanto sanadiyan tabewa, sai dai dan ya zanto sanadiyan rabauta.
Ma'ana ta farko kenan ta shakawa. Ma'ana ta biyu, ash-shaqawa ya zanto wato ma'anarsa wahala, wato ba mu saukar maka ba dan ka wahala. Abin nufi, damuwa da kake samun kanka a ciki yayin da ka isar da Qur'ani ga mutane suka ki karɓa, suka ki yin imani da shi, ka daina samun wannan damuwar. Ba mun saukar maka ba ne dan ka damu, mun saukar ne dan kai wa'azi. Wanda Allah ya so shiriyar sa ya shiryu, wanda Allah bai so shiriya babu yadda zaka yi. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Da haka ya ce illa tazkiratan liman yakhsha, sanadiyan saukar da shi dan ya zanto gargaɗi da wa'azi liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Tanzilan, wannan littafi halin kasancewarsa abin saukarwa, mimman khalaqal arda, daga wanda ya halicci ƙasa, was samawati, ya kuma halicci sammai, al'ula madaukaka. Lokacin da duk Ubangiji ya kawo sammai, galibi yakan kawo su a jam'i, amma ƙasa ba a taɓa kawo ta ba sai da siga ta mufrad. Idan an ce as-samawat sai a ce al-ard, ba a cewa al-ardin, saboda lafazin al-ard mufradinsa yana da saukin faɗa a baka kuma yana cike da fasaha, amma al-arduna jam'insa yana da nauyi a baka, duk da cewa larabci ne gyararre, to amma nauyin faɗarsa a baka shi yasa alqur'ani baya amfani da shi. Shi yasa wurin da ya dace a kawo al-arduna ma sai Ubangiji ta'ala ya canja lafazin da wani abu ba shi ba wanda zai bayar da ma'anarsa. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kaga ya ce khalaqa sab'a samawatin, bai kuma ce ba wa ardina su kuma sab'a, sai aka ce wa min al-ardi mislahunna, kasa ba kwatankwacin su, kwatankwacin me? Sammai, yadda sama suke bakwai kasa ma haka take. Tanzila mimman khalaqa al-arda, littafin Allah alqur'ani saukakke ne daga wanda ya halicci sammai, ya halicci kasa, ya halicci kasa da kuma sammai al'ula waɗanda suke madaukaka. Menene kuma daga cikin sifofinsa na gaba?
الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Ar-Rahmanu, waɗansu suka ce mubtada kenan, alal arshi stawa sai zanto shine khabar din ko muta'alliqul khabari. Ar-Rahmanu kana alal arshi stawa ko Ar-Rahmanu mustaqirrun alal arshi stawa, sai zanto wato muta'alliqul khabar kenan. Kamar yadda aka yi saɓani tsakanin malaman nahawun Kufa da malaman nahawun Basra, waɗansu na kaddara wato khabaru kana ya zanto kana ne, wato khabarul mubtada ya zanto kana, waɗansu kuma suna kaddara shi wato a matsayin suna mustaqir. Ubangiji shine Ar-Rahman. Waɗansu suka ce a Ar-Rahman ɗin nan khabar ne li mubtada'in mahzuf, yadda zance yake huwa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, wanda aka ce ya saukar da Alqur'ani ɗin nan huwa Ar-Rahmanu shine ubangijin rahama, alal arshi stawa ya daidaita akan al'arshi, daidaita irin wadda ta dace da shi. To wannan ɗaya kenan daga cikin ayoyi guda bakwai ɗin da suke nuna daidaituwan Allah kan al'arshi. Mun sha maimaita su a darasin baya. Ta farko dai tana cikin Suratul Araf, ta biyu tana cikin Suratul Yunus, ta uku tana cikin Suratul Ra'di, ta huɗu ita ce wannan da ke cikin Suratul Taha, ta biyar tana cikin Suratul Furqan, ta shida tana cikin Suratul Sajada, ta bakwai tana cikin Suratul Hadid. Dukkanin waɗannan ayoyi kowace a cikinta tana cewa Allah ya daidaita kan al'arshi, istawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi. To kalmar istiwa a larabce tana ɗaukan ma'anoni alal aƙalli guda uku, kamar da Ibn al-Arabi ɗaya daga cikin malaman lugha ya faɗa. Idan ka duba cikin littafin Lisanul Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi, yake cewa ita kalmar istawa akwai lokacin da take yin ta'addi da kalmar ila. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai. Nan ba ala ba ne, ila samai. Fasawwahunna sab'a samawat Wa huwa bi kulli shay'in alim. Kaga ta yi ta'addi da ila. Akwai lokacin da take yin ta'addi da ala, kamar ar-rahmanu ala al-arshi stawa. An gane ko? Thumma stawa ala al-arsh. Idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin litastawu ala zuhuri. Kaga ɗin nan tana yin ta'addi da ala. Akwai lokacin da take mujarrada, ba ta yin ta'addi la bi ila wa la bi ala. An gane ko? Falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. An gane ko? Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Ba kawo ala ko ila ba, istawa. Yayin da duk kalmar istawa ta yi ta'addi da kalmar ila, aka hada ta da kalmar ila, sai zanto ma'anarta guda biyu ce, ko dai ɗaukakuwa akan abu ko kuma nufatar abu. Shi yasa malaman tafsiri suka yi saɓani wajen summastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Waɗansu suka fassara shi da cewa da shi da ala ɗin duk ɗaya ne, ma'ana ya hau kan al'arshi kenan, ya daidaita akan al'arshi kenan. Waɗansu suka fassara shi da alqasdu, ay qasada ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Kaga maganganu guda biyu kenan. Amma idan yayi ta'addi da ala kuwa ba ya da wata ma'ana sai ma'ana guda ɗaya, ɗaukakuwa akan abu. Shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa shine wanda ya halitta muku dabbobi da kuke hawa, litastawu ala zuhurihi. An gane ku? Litastawu ala zuhurihi, ku daidaita akan me? Gadan bayan dabbar, ma'ana kuma kuna sama da ita kenan, tunda kalmar ala ta zo. Wa tazkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi, kalmar ala ta sake maituwa. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Yayin da aka ce istawa ala kaza, bi ma'ana irtafa alaihi wa ala alaihi, ya ɗaukako akan abu kenan. Ba yadda za a yi yi to kasa da shi. Inda an ce istawa ala kaza, to ya hau kansa ko yana sama da shi ko ya daidaita a kansa, dole haka zaka ce. Idan ko ta zo babu ala babu ila, sai zanto ma'anarta shine wato kammalar mutum. Falamma balaga shuddahu wastawa, wato ya kammala ta fuskar girman jiki, ya kammala ta fuskar hankali. Atainahu hukuman wa ilma, da wannan ta faru sai muka bashi ilimi, wato ko muka bashi hukunci. Kun fahimta da kyau? To dan saboda haka wannan shine ma'anonin kalmar istawa a cikin larabci. Wannan larabcin da haka kuma ta sauka a cikin Alkur'ani mai girma. Dan saboda haka ba ta da wata ma'ana sai wannan a cikin dukkan waɗannan ayoyi guda bakwai. Kun gane da kyau? Na maimaita wannan bayani saboda ba dan koyo ba, dan isar da sako ga al'umma. Wannan kalma yanzu mun karanta ta kenan a wuri na huɗu daga cikin wuraren da ta zo cikin Alkur'ani. A duk inda ta zo ko mukan yi bayani menene malaman sunna suka faɗa game da fassararta. Ba wai maimai ba ne ba, Qur'an ayat ce ta maimaitu, sai mu ma muka maimaita bayani gurgurdan yadda ya kama. An gane ko? Duk wannan na nuna Ubangiji ta'ala na sama, baka da ikon ka ce yana wani wuri daban. Dai in ka ce baya sama, to ka ci karo da waɗannan ayoyin gaba ɗaya, baka yadda da waɗannan ayoyin ba. To kuma waɗannan ayoyi banda su akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suke nuna haka. A can baya a lokacin da muke cikin tafsirin suratul Nisa da lokacin da muke cikin tafsirin suratul An'am, mun karanto waɗansu hadisai har da maganganun sahabbai da maganganun waɗansu daga cikin tabi'ai. Irin hadisan da muka karanta baya, insha Allah ba za mu maimaita ko ɗaya ba, za mu kawo waɗansu ne daban don ku san ba waɗancan ba ne kaɗai. Hadisi na farko, ko da yake wannan ya maimaitu, shine hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Masu tausayi da jin kai, to su ma ubangijin rahama zai ji tausayin su ya ji kansu. Da haka sai manzo Allah ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda ke kan kasa, wanda ke sama kuma sai ji tausayin ku. Wanda ke sama shine wa? Malaika Jibril ko Allah? Allah kenan. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka ruwaito shi. Na biyu hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari.
Dare da rana mala'iku suna musayar aiki zuwa wurin ku, ku mutane. Akwai mala'ikun da za su yi ni da ku, akwai wanda za su zo da daddare. Yace wajtami'una fi salatil fajri wa salatil asri. Mala'ikun suna haɗuwa da juna lokacin sallar la'asar da lokacin sallan alfijir, wato sallan safiya kenan. Summa ya'ruju ilayhi allazina batu fikum, waɗanda suka kwana a wurin ku yayin da asuba ta yi sai su hau sama zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya'ruju ilayhi, sai su hau sama zuwa ga wa? Zuwa ga Allah ta'ala. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhalin ya fi su sanin me suke ciki, amma duk da haka sai ya tambaye su, yace kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? A ina aka bar bayin? A ƙasa. Lokacin da Allah ke wannan maganar shi kuma yana ina? Yana sama. Kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka bar bayina? Fa yaquluna, sai mala'iku su ce atainahum wa hum yusalluna, jiya da muka je da la'asar mun je dama suna cikin sallah. Wa taraknahum wa hum yusalluna, yanzu da asuba da muka baro su ko mun baro su suna cikin sallah. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Makular ingancin hadisi a ce Bukhari da Muslim, baka da wanda ya fi shi. Hadisi na uku, hadisin Sa'ad ibn Mu'az, ɗaya daga cikin shugaban Al-Ansar. Yana da yarjejeniya tsakanin shi da Yahudawan Banu Quraiza tun kafin zuwan musulunci. Lokacin da musulunci ya zo, kaga yarjejeniya tsakanin shi da kafirai kuma ai ta tashi daga aiki, sai dai yarjejeniya tsakanin shi da mummune ƴan uwansa. An gane ko? To so Banu Quraiza suka saba alƙawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana son ya yanke hukunci a kansu, amma sai ya wa Sa'ad bin Mu'az kara a matsayin shi na cewa waɗancan abokanansa ne tun kafin zuwan musulunci. Yace kai za mu kirawo ka zo ka faɗi me ya kamata mu yi musu, ga barnar da suka yi mana, ga barnar da suka yi mana, me za a yi musu. Ya kirawo Sa'ad bin Mu'az, ba ya da lafiya, aka ɗauko shi daga gida aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sa'ad bin Mu'az ya shiru, yake cewa to kaga dai shawara ta, in dai ni hukunci na zaka yarda da shi, duk wanda yake ya balaga cikin su dan shekara 15 zuwa abin da ya sama ka karkashe su kawai. Yahudu ba su da amfani a duniya, duniya ba za ta zauna lafiya ba in dai da ba Yahudi a cikin ta, sai in ya musulunta. An gane ko? Ka karkashe dukkan mazajen su, matan kuma a ribace su a mayar da su bayi, dukiyar su kuma ita ma ta zama ganima. Manzo Allah ce wannan shine shawaran ka? Yace eh. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, laqad hakamta fihim bi hukmil maliki min fawqi sab'i samawat. Yace wallahi ka zartar musu da hukunci, hukuncin da dama shi Allah ya saukar musu daga can saman saman guda bakwai, saman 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 bakwai, haka Allah ya zartar daga sama. Allah yana ina kenan? Wannan hadisi Imam Nasa'i ya rawaito shi. Hadisi na huɗu, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Kar ka zalunci wani ya maka mummunan addu'a, ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta, aka sace masa wani abu, ko aka yi masa ƙwace, ko aka yi masa fashi, ko aka ci zalunsa. Fa innaha tas'adu ila Allah, addu'ar wanda aka zalunta tana tashi sama zuwa wurin Allah. Ka annaha shiraratun, kai ka ce tartsatsun wuta haka take tafiya sama dan saurinta zuwa wurin Allah ta'ala, Allah kuma ya biya buƙata. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya ruwaito shi, suka ce isnaduhu jayyid. Idan sun ce isnaduhu jayyid a ilimin mustalah hadisi ya zama karbabbe kenan. Walil qabuli yutliquna jayyida was-salih ath-thabita wal mujawwada. In sun so karɓan hadisi sai su ce masa jayyid, ko su ce isnaduhu salihun, ko su ce isnaduhu sabitun, ko su ce isnaduhu mujawwadun, duk dai ana karɓan hadisi kenan. Wa hazihi bayna sahihi wal hasan, haka Imamu Suyuti ya ce in sun ce haka ko hadisi ya zama sahihi ko ya zanto hasan, kaga dai ya zama karbabbe kenan. Waɗannan hadisan ɗaya na farko mun taɓa faɗarsa baya, mun kawo shi don ya zanto mukaddima mu tuna sauran ukun kuma yau muka faɗe su. To kuma sai maganganun waɗansu malamai wanda da can ba mu faɗe su ba. Da can mun faɗi sahabbai da tabi'ai, mun faɗi maganar Aisha Allah shi kare da a gare ta, mun faɗi maganar Abubakar Siddiq. Ko su ce isnaduhu Sabitun, ko su isnaduhu mujawwadun, duk dai ana karɓan hadisi kenan. Wa hadhihi bayna sahihi wal hasan, haka Imamu Suyuti ya ce in sun ce haka, ko hadisi zama sahihi ko ya zanto hasan, kaga dai ya zama karbabbe kenan. Waɗannan hadisan, ɗaya na farko mun taɓa faɗarsa baya, mun kawo shi don ya zanto muqaddima mu tuna sauran ukun kuma yau muka faɗe su. To kuma sai maganganun waɗansu malamai wanda da can ba mu faɗe su ba. Da can mun faɗi sahabbai da tabi'ai, mun faɗi maganar Aisha, Allah ta kare da a gare ta, mun faɗi maganar Abubakar Siddiq, mun faɗi maganar Zainab bint Jahsh. Abubakar Siddiq shine babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz yaqulu li sahibihi, Abubakar kenan. Ba ko wanda zai fa Abubakar fahimtar addinin da Annabi ya zo da shi a wannan zamanin. Aisha ko matarsa ce, Zainab bint Jahsh ko matarsa ce, dukkan su biyan a gidansu Qur'anin ya rinka sauka. Manzon Allah ke cewa ba wata mace da muke tare da ita cikin mayafi mala'ika Jibril ya zo mun sai Aisha. Ina tare da cikin mayafi a zo mun da wahayi sai Aisha kenan. To ita ma ta ce Allah na sama. Zainab bint Jahsh ta ce ita ma ta ce yana sama. To yanzu kuma sai maganan malamai daga cikin shugabannin mazhabobi, su ma ba duka za mu kawo, mu kawo waɗansu sauran sai nan gaba. Na farko al-Imamu Abu Hanifa, saboda a tarihance ya girme su, shine na farko, sannan Imamu Malik, sannan Imamu Shafi'i, sannan Imamu Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Imamu Abu Hanifa, ɗalibinsa da ake kira Al-Hakam ibn Abdullahi al-Balkhi ya ce sa'altu Abu Hanifa, na tambayi Abu Hanifa, amman yaqulu la a'rifu rabbi fis samai aw fil ardi. Na tambaye shi me hukuncin mutumin da ya zo ce ni ban san inda Allah yake ba, ko a sama yake ko a ƙasa, ni ban sani ba, me hukuncin sa? Fa qala, sai Abu Hanifa ya ce kad kafara, ya ce ya kafirta. Aka ce saboda me? Yace li anna Allah yaqulu ar-rahmanu ala al-arshi sawa, don Allah ya ce ar-rahmanu ala al-arshi sawa, ya ce wa arshuhu fawqa samawatihi, al-arshin su kuma yana saman sammai. Yace dole yadda yana sama, amma ya ce bai sani bai, ya ce ya kafirta. Abu Hanifa ke. Fa qultu, Al-Hakam bin Abdullah al-Balkhi ya ce sai na sake tambayar sa, innahu yaqulu aqulu ala al-arshi sawa, walakin qala la yadri al-arshu fi as-sama'i aw fil ardi. Yace wai shi ya yarda Allah na kan al'arshi, wai amma al'arshin ne shi bai san inda yake ba, ko a sama yake ko a ƙasa, shi bai sani ba. Kaji wani ke faɗi. Qala, sai Abu Hanifa ya ce idza ankara annahu fi samai faqad kafara, in yayi inkarin cewa al'arshi na sama to ya kafirta. Wannan magana ka duba cikin littafin Al-Fiqh al-Akbar, Al-Fiqh al-Akbar na Imam Abu Hanifa. Na biyu al-Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Kun san yana da maganganu da yawa, to ba wanda ta shahara ma za mu kawo dan wannan ta shahara gidan kowa da akwai, ba ita za mu kawo ba. Al-Imam Malik ibn Anas qala, ya ce Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin la yakhlu minhu shay'un. Yace Allah yana sama amma ilimin sa yana ko ina, babu wani wuri inda babu ilimin Allah. Kun gane ko? Wannan magana Abu Dawud ya rawaito ta a cikin littafin Masail nashi, da Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal cikin littafin As-Sunna, da Imam Al-Ajurri cikin littafin Ash-Shari'a, da Al-Imam Al-Lalaka'i cikin littafin Sharh I'tiqadi Usul Ahli Sunnati wal Jama'a, da sauran. Na uku Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Qala ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak ya faɗa, ai kun san Abdullah ibn al-Mubarak ko? Yace sa'altu Sufyan an qawlihi azza wa jalla wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Na tambayi Sufyan al-Thawri nace menene ma'anar faɗin Allah ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke, me ma'anarsa? Qala, sai ya ce ma'anarsa ilmuhu, ilmin sa ne yake ko ina, amma ba zatin sa ba. Kun gane ku? Ka kenan ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ya zama kenan me bi ilmihi wa sam'ihi wa basari, shine ake nufi. Dan ga shaka Sufyan al-Thawri ya faɗa. Ka duba wannan magana cikin littafin As-Sunna na Imam Abdullah ibn Imam Ahmad bin Hanbal da cikin littafin Lalaka'i. Na uku al-Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik ibn Anas. Al-Imam Shafi'i ya ce al-qawlu fi sunnati allati ana alaiha, in kana so ka tambaye ni tafarkin da nake kai na sunna, wa ra'aytu alaiha allazina ra'aytuhum, Kuma tafarkin da na samu jigajigan malamai a kai, misal Sufyan, kamar Sufyan, wa Malik, kamar su Imamu Malik, wa gairuhuma, da waninsu. Wani tafarki ne? Al-iqraru bi shahadati an la ilaha illa Allah, shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullahi, shaidawa cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, wa anna Allah ala arshihi fi sama'i, kuma Allah yana kan al'arshinsa a samansa, yaqrubu min khalqihi kayfa sha'a, yana kusantar bayi ta inda ya ga dama. Idan aka ce ta yaya yake kusantar bayi, da ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sai mu ce ba mu san yadda yake kusantar su ba, zatin sa dai na kan al'arshi, amma yaya kusantar sa take da bayi ba mu san kaifiyar ba, dan dukkan sifofin Allah ba mu san kaifiya ba. Ulaika aba'i faji'ni bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. To waɗannan su ne magabatanmu, kai kuma kawo mana magabatanka. Magabatanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan gidansa, sahabbansa, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Ya abal jawaba fama yuraja'u haibatan والسائلون نواكس الأذقان عز الوقار وعز سلطان التقى وهو المطاع وليس ذا سلطان. Haka suka ce ya abal jawaba, za a yi tambaya sai yi shiru. Idan yi shiru yana halarto nassoshi na Qur'ani ko hadisi, dan ba a magana da ra'ayi. Fama yuraja'u, idan yayi shiru saboda kwarjinansa ba a ƙara mai tambayar, kuma sai kowa ya shiru haibatan saboda kwarjinansa. Wasa'iluna nawakisul azqani, masu tambaya kuma kowa ya sadda kai a ji me zai ci. An gane ko? Izzul waqari, yana da buwaya irin ta nutsuwa ba ta girman kai ba. Wa izzu sultani tuqa, buwaya irin ta takawa. Fa huwa al-muta'u, shi ake bi a Madina, walaysa za sultani, amma ba shine sarkin Madina ba. Ya salam. To waɗannan su ne shugabanninmu da su gabata, da su muke koyi, su muke fata Allah ya tashe mu akan tafarkin su. Yanzu abu na ƙarshe da zan karanta mana shine daga cikin littafin al-Imam al-Qurtubi, littafin al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an na Abu Abdullah al-Qurtubi, yana ɗaya daga cikin manyan malamai na mazhabar Malikiya. Littafin tafsiri ne. Ya zo cikin suratul Nisa'i wajen faɗin Allah ta'ala yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muqita. Yace su munafukai suna jin kunyar mutane amma ba sa jin kunyar Allah, ko suna tsoron mutane amma ba sa tsoron Allah. Wa huwa ma'ahum, alhali shi Allah yana tare da su. Sai Imam al-Qurtubi ya ce ai bil ilmi war ru'yati was sam'i, hadha qawlu ahli sunnah. Yace yana tare da su bil ilmi, da ilminsa, war ru'yati, da ganinsa, was sam'i, da jinsa, hadha qawlu ahli sunnah. Yace wannan shine maganar mabiya sunna, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qalatil jahmiyatu, ga abin da jahamiyya suka faɗa, mabiya Jaham, an gane ko, wal qadariyatu, ga abin da qadariyya suka faɗa, wanda suke cewa Allah bai da kudura. Suka ce duk abin da yake faruwa a duniya ba Allah ya tsaro shi ya faru ba, haka kawai ko incidents ne, dace ne, kicibus aka yi kawai sai abin ya faru. Qadariyya. Wal mu'tazilatu, da mu'tazilawa wanda suke cewa Allah baya da sufofi, baya da suna. Suka ce sunayen Allah suna ne, hoton suna da baya kunshe da siffa. Idan an ce Ar-Rahmanu ba za ka ce mai rahama ba, sai dai ka ce Ar-Rahmanu, eh Ar-Rahmanu kawai baya da ma'ana. Wai Allah baya da rahama, baya da jin kai, baya magana, baya ji, baya haka suka ce. To ga abin da suka ce, suka ce huwa bi kulli makanin, shi Allah yana ko ina. Tamassukan bi hadhihi al-aya, ya ce hujjar su shine wannan ayar, wa ma kana misluha, da wadda take kwatankwacinta, kamar huwa ma'akum aina ma kuntum, kamar ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum. Wa qalu, suka ce lamma qala huwa ma'ahum, tunda Allah ya ce wa huwa ma'ahum, sabata annahu bi kulli makanin, wannan na nuna Allah yana ko ina kenan. Haka suka ce li'annahu qad asbata kaunahu ma'ahum, ya ce dan ya ce yana tare da su.
Su ko mutane suna ko ina yanzu, waɗansu suna kasuwa, waɗansu suna nan, waɗansu suna gidan sinima, waɗansu suna masallaci, waɗansu suna gidan giya, waɗansu suna coci. To duk kenan wai duk yana can. Haka suka ce wa huwa bi kulli makani. Sai ce ta'ala Allahu an qawlihim, Allah ya girmama gabarin maganar su. Fa inna hadhihi sifatul ajsami, abin nan da suka faɗa siffa ce ta gangan jiki irin na ɗan adam. Wallahu ta'ala muta'alin an zalika, Allah ko ya girmama ya ɗaukaka gabarin haka. Ala tara munazarata Bishrin fi qaulillahi azza wa jalla, shin baka ga tattaunawar da aka yi da wani dan bid'a mai suna Bishrul Marisi dangane da faɗin Allah ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hina qala, yayin da shi Bishir din ya ce ma'anan wannan aya huwa bi zatihi fi kulli makanin, wai Allah yana ko ina da zatin sa. Qala khasmuhu, sai abokin husumarsa, abokin jayayya sai ya ce da shi huwa fi kalan suwatika, yanzu kenan yana cikin hular ka ɗin nan da ka sa a kanka dan ka ce fi kulli makanin. Wa fi hashuka, yanzu yana cikin rigarka kuna tare. Wa fi jawfi himarika, yanzu yana cikin cikin jakinka. Ta'ala Allahu amma yaquluna. Kaga kenan ba mu ne faro ba wannan maganar Imam al-Qurtubi, Abu Abdullah al-Qurtubi, littafin al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, Abu Abdullah al-Qurtubi al-Ansari dan Malikiya ne. Shikenan mun yi shiru daga yanzu, ba za mu sake cewa komai ba kuma sai an ci. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi sawa, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi sawa, Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshi daidaita da ta dace. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, Ubangiji ta'ala shi ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu, wa ma tahta sara da abin da ke ƙarƙashin ƙasa, duk mallakar Allah ne. Waɗansu suka ce as-sara as-sama'u sabi'a, idan an ce as-sara ana nufin ƙasan bakwai, to abin da ke ƙarƙashin ƙasan bakwai ma mallakar Allah ne in akwai wani abu a wurin. To sai Allah ta
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Wa in tajhar bil qawli, in har ka furta wata magana a zahiri, ka bayyanar da wata magana taka, fa innahu ya'lamu sirra, to lalle Ubangiji ta'ala yana sanin abin da yake ɓoye, wa akhfa, yana sanin abin da yafi sirri ma ɓoyuwa. Shine suka ce matakan magana guda uku ne: imma magana ta bayyane kamar yadda nake magana kuna ji na, imma magana ta sirrance wadda zan yi gwargwadon yadda zan ji yadda kaina wani ba zai ji ba, imma magana zuci wadda a zuciya ke kitsa ta harshe baya furta ta. Suka ce in tajhar bil qawli, in ka bayyana kaga ta bayyana kenan, fa innahu ya'lamu sirra, to Ubangiji ya san abin da ma baka bayyana ba, ballan sana wanda ka bayyana, wa akba, kai ya san abin da zuciya ta koyi ba ma abin da harshe ya furta ba. Shine suka ce ya'lamu al-jahra wa ya'lamu sirra wa sirra sirri, ya san bayyana, ya san sirri, ya san sirrin sirri. Sirrin sirri kuma shine maganar zuci. An gane ko? Allahu la ilaha illa huwa, lalle Allah shine wanda babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau. Ba za ka ce sunaye kyawawa ba, domin alhusna ala wazni fu'ula, wanda siga ce ta tafdil, wato sunaye mafiya kyau. Daga cikin sunayensa akwai ar-rahmanu, akwai ar-rahimu, akwai al-maliku, al-quddusu, as-salamu, al-mu'minu, al-azizu, al-jabbaru, al-khaliqu, al-khallaqu, al-halimu, al-afuwu, al-ghafuru, al-muta'al, al-mutakabbir, al-bari'u, al-musawwiru. Duk wannan sunayensa. Duk wanda ya karo wani ya ce akwai alwujudu, sai mu ce ina aya take? Ba yanda za a yi ka karo suna ka sa wa Allah. Wato ku gane mas'alan tauhidi babu ijtihadi a ciki. Mas'alan tauhidul asma'i was sifat baya halatta ka jingina ma Allah suna ko ka jingina masa sifa sai abin da ya tabbata a qur'anance, a hadisance. Ijtihadi ba zai kai ka ba zuwa ga ka jero wani suna ka ce ina ganin saboda sani na da ilimin sarfu da ilimin balaga da ilimin nahawu wannan kalmar ta dace daga yau ta zama sunan Allah. Dole sai in kana da ayar da ka makalkalewa, dole sai in kana da hadisin da ka makalkalewa, kuma hadisin ya zanto bayyanawa yayi karara, ayar ya zanto bayani ta yi karara, ba kalatowa kai ba.
Akwai bambanci tsakanin abin da ya zo nassan fi kitabillah aw fi sunnati rasulillah da abin da ka fahimce shi istinbatan. Dan istinbati taktalifu wujahatun nazar fihi, ka iya kalato wani abu in kalato kishiyarsa. Kaga yanzu da nawa da naka ba wanda zai zama daidai in sun zama kishiyoyin juna, sai wanda aya ko hadisi ta goyi baya. Ba ka da hujjar da zaka ce naka yafi nawa, ba da hujjar da zan ce nawa yafi naka. In ba haka ba to mu kafa hujja, to shine dalili. Duk abin da ya shafi al-asma' wa sifat dole madogara shine kitabullahi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Allah ce wa hal ataka hadisu Musa, shin labarin Annabi Musa alaihi salam ya zo maka ko bai zo maka ba? An kawo alamar tambaya dan jan hankalin mai sauraro ko dan jan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan ya bayar da sauraronsa da kulawarsa kan abin da za a faɗa don ya kiyaye. Ubangiji ta'ala ya ce izra naran, ai labarin Annabi Musa din wato daidai lokacin da Annabi Musa ya hango wuta daga nesa, fa qala li ahlihi, sai ya ce da ahalinsa wato matarsa kenan, ya ce da ita umkusu, zauna a nan, inni anastu nar, ga wuta can na halalo daga nesa, la'alli atikum minha biqabasin, mai yiwa in zo miki da garwashin wuta, mai yiwa in zo miki da wani balgace na wuta, aw ajidu ala nar huda, ko kuma a wajen in samu wanda zai shiryar da ni zuwa ga hanyar da za mu bi. Annabi Musa alaihi salam bayan dawowarsa daga Madiyana shekaru 10 da ya a can, ya taho da matarsa akan hanyarsa ta komawa Misra ne wannan abu ya faru. Ya samu kansa cikin duhun dare, ga sanyi da lokacin ana sanyin hunturu, gashi kuma ya bata hanya, gashi kuma da daddare ne. Ana cikin haka sai ya hango wuta daga nesa. To shine suratul Ankabut, wato suratul Qasas ke bayar da labari. An gane ko? Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara. Yayin da Annabi Musa ya gama ajalin da ya kasance zai yi a wannan zama na Madayana shekaru 10 da yayi, wa sara bi ahlihi, ya taho shi da iyalinsa kan hanya ta zuwa Misra, anasa min janibi turi nara, sai ya hararo wuta daga nesa. Qala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin min an-nar la'allakum tastalun. Bari in je wurin wutar can, ke zauna a nan, mai yiwa in samo labarin aina hanya take, mai yiwa kuma in taho miki da garwashin wuta in dan dumama ki, dan dumama jikinki da shi. An fahimta ko? Wato akan hanyar su kenan ta dawowa. Shine a nan ya ce la'alli atikum minha bi qabasin aw ajidu 'ala an-nar huda. A wani wurin la'alli atikum minha bi shihabi qabasin la'allakum bi shihabi qabas, wato bi shihabi qabas kenan. Shihab dai shine ainihin bakin wuta wanda yake kan itace. Falamma ataha, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo wajen da wutan nan take, nudiya, sai ya ji an kira shi, aka ce da shi ya Musa, ya kai Musa. Wala wato falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man haulaha. Yayin da ya zo wajen sai ya ji kira, aka ce da shi ya kai Musa, albarka ta tabbata ga wanda yake wannan wurin, wato kai ɗin nan da ka zo wannan wuri albarka ta tabbata gare ka. Wa subhanallahi rabbil alamin, wato ainihin tsarki ya tabbatar ma Allah ubangijin su. A wata ayar falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-aymani, yayin da ya zo dab da inda wutar take sai ji an kira shi daga gefen wadi. Idan an ce wadi shine dukkan filin da ke tsakanin dutse da dutse, to daga gefen wadin kusa da inda wata itaciya take sai ji an kiransa, an ce inni ana Allahu rabbul alamin. An gane ko? Allah ya kiraye shi ba tare da ya gan shi da ido ba, ya dai ji sauti tabbas Ubangiji ta'ala ya kiraye shi. Shine falamma ataha nudiya ya Musa, yayin da ya zo wajen sai aka kira shi aka ce ya kai Musa, inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, Fakhla'na alayka, da haka cire takalmanka da ke kafarka. Waɗansu malamai suka ce an ce cire takalma saboda wurin mai albarka ne, dan Allah ya ce innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Wannan kamar ita ce jumla ta aliliya. Dalilin da yasa aka ce ka cire takalman ka dan kai kana wani wadi al muqaddas, tsarkakakken wuri, tuwa, wadin da ake kiransa da suna wadi tuwa. An gane ko? To shine suka ce wai dan saboda takalman da ke kafarsa na fatar jaki ne, kuma jakin ma mushe. Waɗansu suka ce a takalman da ke kafarsa akwai najasa. Haka dai maganganun malamai suka yi. Ubangiji dai ya ce ya tuɓe takalmansa a daidai lokacin da ya zo wannan waje. An gane ko? Sai kuma Allah ce
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wa anaktartuka, Ubangiji ya ce lalle ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, dan haka ka saurari abin da za a yi maka wahayi. Na zaɓe ka ka zanto annabi mursali. Shine inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min shakirin, kamar yadda yake cikin wata ayar. Domin ikhtiyar shine al-istifa, zaɓe. Da haka sun ya ce innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, zababbe ne shi Annabi Musa alaihi salam. Wa naktartuka, lalle ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, saurari abin da za a yi maka wahayi. Innani ana Allah, lalle tabbas ni ne Allah, la ilaha illa ana fa'budni, ba wani abin bauta bisa ga cancanta sai ni. Haka Allah ce da shi. Da haka ka bautata min, wa aqimis salata, kuma ka rinka tsayar da sallah li zikiri, domin tunawa da ni. To shine suka ce ita ba ibadar da take tunatar da mutum bawa sama da sallah, saboda mutum na yin ta a cikin wani adadi a yini. Kuma a cikin sallah akwai ibada mai girma, shine sujuda. Zaka ɗauki goshinka ka ɗan fara shi, ka turmuza shi akan ƙasa dan jinka da buwayar wanda ya halicce ka. To saboda haka tuna Allah ke sa mutum ya yi sallah kenan. Duk mutumin da kaga ya bar sallah, to baya da wata hanya ma da zai tuna Ubangiji kenan. Da haka cewa aqimis salata li zikri, wato ka tuna, ka tsayar da sallah domin tunani. Ko kuma mu ce ita sallah ta ƙunshi zikiri. Mafi girman zikiri shine karatun Alqur'ani, musamman mu a cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi kuma ta ƙunshi tasbih, gashi kuma ta ƙunshi addu'a. Dukkan waɗannan ana kiransu zikiri bil ma'ana al'am, wato daga mammiyar ma'ana. Waɗansu malaman suka ce a'a, wa qimis salata li zikiri, ka tsayar da sallah lokacin da ka tuna da ita. Ma'ana idan ka manta baka yi sallah ba, ba a ƙirga ka a matsayin mai laifi. Amma da zaran ka tuna, af, yanzu ko ai ban yi sallan azhar ba, gashi yanzu an riga an yi la'asar ko, to sai ka tashi sai ka yi sallan azhar ɗin nan a yanzu. In za ka yi, ba za ka yi niyan qada'i ba, za ka yi niyan ada'i ne, dan dangane da kai yanzu ne lokacin ta yi, dan sai yanzu ka sani. Dangane da sauran mutane ko tun lokacin ta yayi, amma da mai mantuwa da mai barci su lokacin bai yi ba. Da haka lokacin da mai mantuwa ya farka daga barci, misali bai sallan asubahi ba sai ƙarfe 9 ya farka daga barci, yana farkawa a firgice ya ga rana ta fito, hankalinsa ya tashi, dan saboda mai bai sallan asubahi ba. A wannan lokaci zai yi alwala, ya raka atan alfajiri, ya yi sallan asubahi. Niyyar da zai a cikin zuciya niyyar ada'i zai, ba niyyar qada'i ba. Kwarai da gaske. Dan manzo Allah ya ce man nama an salatin aw nasiha falyusalliha wa zalika waqtuha. Wannan shine lokacin ta. To tunda lokacin ta ne sai kai qada'i. Lokacin ta bin nisbati laka, dangane da kai kenan, amma sauran mutane tun lokacin ta ya wuce a wajen su. Amma kai mai barci da mai mantuwa sai aka baka hukunci keɓantacce naka na kai kaɗai, saboda rahamar Ubangiji da tausayawar Ubangiji, kar kai hasara. Kun fahimta da kyau ko? To shi yasa malaman fiqh waɗansu suke bayar da lagz. Lagz shine ayi zaurancen magana, a ce wai lokutan sallah guda nawa ne? Kaga duk mai karanta fiqh sai ce a lokacin sallah guda biyu ne, akwai muhtari, akwai daruri. Ce eh, akwai muhtari, akwai daruri, sannan kuma akwai waqtun na'imi wa man wan nasi.
Lokacin laruri da na muktari, da kuma keɓantaccen lokacin da ya shafi mai barci lokacin da ya farka, da mai mantuwa lokacin da ya tuna. Shine suka ce waqimi salata li zikri, ka tsayar da sallah domin tunawa da ni. Ma'ana da zaran ka tuna sallah lokacin da duk ka tuna sai ka yi ta. Idan yanzu ka tuna azhar din jiya sai ka yi ta. To malamai sun yi saɓani, za ka yi ta ne ita kadai ko za ka maimaita sallolin da suke na bayanta? To waɗansu suka ce ai ita kaɗai za ka yi, dan annabi ya ce duk wanda ya manta da sallah ya yi ta, bai ce ba kuma ya rama sauran, bai ce ba haka, bai ce ba. Cewa man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha wa zalika waqtuha, bai ce ba falyusalliha wa ma ba'daha, bai faɗi haka ba. To waɗansu kuma suka ce a'a, in dai sun biyar ne zuwa huɗu zuwa uku, to za ka rama wannan ɗin wato da kuma waɗanda suka biyo bayanta. Kamar misali ka tuna asubahin yanzu, ka tuna asubahin yau baka yi ba, kaga gashi an yi azhar an yi la'asar, to za ka yi asubahin yau din sannan ka yi azhar kuma ka yi la'asar. Haka waɗansu malaman suka ce. Dukkan su waɗannan mas'alolin da ijtihadi ba rigima a ciki, wanda dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada ɗaya. An gane ku? To sai Allah ce inna sa'ata, tabbas ita tashin kiyama atiyatu, mai zuwa ce ba makawa, akadu ukhfiha, amma babu wanda ya san lokacin ta, dan kasancewar ma ba wanda ya san lokacin ta, akadu ukhfiha, kamar na ɓoye ta ma. To sai waɗansu suka ce tunda ya ce ya kusa ya ɓoye ta, kamar ya ɓoye ta kenan, wai Ubangiji bai ɓoye ta ba kenan. Mu ko mun san cewa Ubangiji ya ɓoye ta da nassin waɗansu ayoyin. Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, ba wanda ya san ta sai shi. Innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba inna Allah indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayb. Da haka akadu ukhfiha, na kusan ɓoye ta, ba haka ba, baya nufin wai bai ɓoye ta ba kenan, ya ɓoye ta. Sai suka ce abin da wannan ke nufi akadu ukhfiha ala nafsi law kana yumkinu zalika, ni kaina kamar in ɓoyewa kaina lokacin tsayawarta da a ce zai yiwu kenan, sauran mutane ba wanda ya san lokacin ta. Na yi haka ne litujza kullu nafsin, ita tashin kiyama ɗin nan za ta zo litujza kullu nafsin, domin a sakan yawa kowace rai bima tas'a, dangane da abin da take aikatawa a rayuwarta ta duniya. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kar wanda ya ƙi imani da ranar tashin kiyama ya kautar da kai daga yin imani da ita, ya mantar da kai ita. Wata ba hawahu, shine irin mutumin da ya fi son zuciyarsa. Fatar da idan kai haka sai ka halaka. Ma'ana wanda bai yi imani da ranar tashin kiyama ba, kar ya ruɗe ka kai ma ka kafirce masa. Wanda ya manta da ranar tashin kiyama bambanci tsakanin mummuni da wanda ba mummuni ba. Mummuni aikin da yake ba dan duniya ta yake ba, yana yi dan duniya kuma yana yi don ya samu kyakkyawan sakamako. Kullum abin da yake fifitawa shine abin da yake ya shafi lahira, dan Allah ce wal akhiratu khairun laka min al-ula. Amma kafiri ko idan zai yi aiki ba ya yi dan lahira, kawai yana yi ne dan duniya. Saboda haka zai yi abu dan a rubuta tarihi ko a garin su a sa sunan, a sa masa a sako na titi a bashi, a ce sunan titi kaza na wane ne. Shi wannan kawai ya biya shi, amma aljanna ko tsira daga wuta bai dame shi ba. To shine Allah ke cewa wanda bai imani ba da ran tashin kiyama kar ya kautar da kai, kai ma ka zanto kana aiki irin naki. Kai mummuni kai aiki irin na wanda ya imani da ranar lahira. An gane ko? Dan idan ka bi son zuciyar wanda ya bi son zuciyarsa fatar da sai ka halaka. To sai ce
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, Bayan Ubangiji ta'ala ya faɗi abin da ya gabata baya, sai kuma ya ce wa ma tilka bi yaminika, menene a hannunka ya Musa, wato ya kai Annabi Musa. Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce hiya asaya, ai sanda ta ce, atawakkau alaiha, wadda nake dogaro da ita lokacin da nake tafiya, wa ahussu biha ala ghanami, kuma da ita ce nake karkadowa tumaki na abinci daga sama, wa liya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da waɗansu bukatun ma da nake yi da ita. Shine malamai suka ce Annabi Musa ya zake da yawa, ma'ana tambaya ɗaya kai masa amma ya ba da amsa wajen nawa? Wajen huɗu. Abinda aka ce menene a hannunka, yana da dama ya ce asaya, magana ta kare, amma sai ce hiya asaya, sai da ya kawo mubtada din a maimakon ya kaddara shi. Sanda ce, kaga wannan kawai aka nema, amma sai ya faɗa yaƙin da yake da ita, atawakkau alaiha, ina dogaro da ita, wa ahussu biha ala ganami, ina kado abincin dabbobi da ita daga sama, wali fiha ma'arib ukhra, kuma ina da wani amfanin da ita. Duk wannan ba tambaye shi ba. Malamai suka ce saboda jin daɗin magana da Ubangiji baya so magana ta yanke, da haka idan an yi tambaya dai sai ba da wajen ansa guda biyar. An gane ku? To wannan ya faɗa amfanin da yake da sanda, ko dogaro da ita, ko kaɗo abincin dabbobi daga sama, ko kuma wani amfani daban wanda yake akwai bukatu da dama da nake da ita. To shine waɗansu malaman suke cewa daga cikin bukatun da wannan sanda take taimaka masa, wai idan ya zo kwanciyar barci wannan sanda tana yi masa gadi, idan barayi za su shigo gida su sace masa dabbobi sai sandar ta bi su. Waɗansu kuma suka ce idan yana yawo cikin sahara, idan zafin rana ya dame shi, wai sai ya kafa sandar haka akan a cikin rairayi, sai ta zama katuwar itaciya, ta rassa, ta ganye, sai ya samu inuwa. Idan ya gama buƙatar su kuma ya zare kayan sai ya tafi sa. Al-imam Ibn Kasir ya ce dukkan wannan isra'iliya ce, ma anzalallahu biha min sultan. Yace da sandar wannan shine halinta, da abin da zai faru nan gaba lokacin da ta zama macijiya da bai rikitar da shi ba, dan ya zama sabo a wurin shi kenan, tana iya jirkicewa ta zama wani abu. Amma abin da zai faru nan gaba na karyata wannan kissar cewa ba gaskiya bace ba. Da haka dai sauran bukatu kuma wannan suna nan da yawa cikin bukatun da mutum zai iya yi da sanda. Yace hiya asaya tawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala, sai Ubangiji ya ce da shi alqiha, jefar da ita wannan sanda ya Musa, ya kai Annabi Musa. Fa alqaha, sai jefar da ita. Jefar da ita ke da wuya, fa idza hiya hayyatun tas'a, sai kawai ta zama wata babbar macijiya, tas'a, tana sauri, tana gudu, ma'ana ta taharraku wa tattaribu. Wato jefar wadda zama macijiyar kamar lokaci guda ne, shi yasa aka kawo iza alfujaiyya, wadda kwatsam sai abin ya faru ba tare da an ɗauki wani dogon lokaci ba. An gane ko? To a wata ayar ce fa alqaha fa idza hiya su'banun mubin, wato ya jefar da ita sai gashi ta zama wani kumurci babban maciji, mubin, mabayyani. A wata ayar ta ce da ya jefar da ita sai gashi ta hatazzu ka annaha jannun, falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbira. Sai kawai ya ga tana motsi ka annaha jannun, kai ka ce wani ɗan ƙaramin maciji ne saboda yawan motsinta. Yayin da Annabi Musa ya ga haka ya tsaya, walla mudbiran, sai juya baya a guje a sukwan walan ya aqib, kowai waye baya yi. Sai Ubangiji ce ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. A wata aya la takhaf ya Musa la taqbil wa la takhaf, wato kusanto kar ka ji tsoro, kar ka tafi nesa. Wato kenan wannan ya nuna da can sandar bata saba ta zama wani abu ba. An gane ko? To shine ma'anar wato falqaha fa zahi hayyatun tas'a. To amma bayanin da malamai ke bayarwa, dan me aka siffanta da siffofi guda uku bambanta juna? An ce fa iza hiya hayyatun, idan an ce hayya macijiya mace kenan, tas'a. Idan an ce fa iza hiya su'ban, su'ban maciji namiji kenan. Idan an ce ka annaha jannun, jannun shine dan ƙaramin maciji wanda kila bai fi yatsa ba, yana motsi. To gashi ko abu ɗaya ce, ta yaya ta samu waɗannan siffofi mabambanta juna? Sai malamai suka ce an ce da ita hayyatun saboda asalin sanda mace ce, shi yasa sai aka bata siffar mace, hayyatun tas'a. An gane ko? Domin asa fil lughati al-arabiyya mu'annas. Amma to ubanun mubin, maciji mabayyani, ganin ido za ka kamar wani kumurci ne kato ga shi ya nufo ka. Amma tahtazzu ka annaha jannun, wato jujjuyawa da take ne, gashi babba ce amma tana jujjuyawa cikin ƙaramin maciji, wanda babbar macijiya ba a saba ba irin jujjuyawa da sauri. An gane ko? To amma kaga babban abin da ke nuna mu'jiza, Ta katuwar macijiya amma tana juya jikinta kamar yadda ƙaramin maciji ke juya jikinsa. To kaga wannan dole ya ƙara razanar da shi. Farko ba a saba sanda ta zama macijiya ba. Na biyu, in ta zama katuwa ai da kyar ma take tafiya. To me na jujjuya jiki da gaggawa kuma? Kaga duk zai sa rikici. Da haka wallahi mudu wannan yi aiki sai fita a guje. To shine malamai suke cewa ja'izi ne kenan a ce ko da annabawa ma suna jin tsoro, jin tsoro na abin da ke iya cutarwa a ɗabi'anci. Da haka ba tawakkali ba ne ba. Za ka bo ta hanya da mota sai a ce bawan Allah tsaya, hanyar na akwai yan fashi da makami, ka ce ai mun dogara ga Allah. Ba wani tawakkali, ka sayi rigima ne kawai. Saba ga maciji kauce mana, a maimakon ka gudu wai sai ka ki gudu, ai ba komai, mu mun dogara ga Allah. Hanyar nan ba akwai kura, akwai zaki, kace ai mun dogara ga Allah, ba komai, abin da Allah ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Sai mu ce kalimatu haqqin urida biha al-batil. Wannan kalma ce ta gaskiya amma barna ce da wannan kalmar, ka ribace ta ne ka gina barna akai. Dan ga annabin Allah ya gudu can kuma da ya ji tsoron mutanen sai ya ce inni akhafu an yaqtulun, qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, na kashe musu rai ina jin tsoron kar in je ni ma su kashe ni. Kharaja fil Madinati khaifan yataraqqab. Gashi nan gurin ya ga maciji ya gudu. Ashe wato ainihin ba ragwanci ba ne ba abin da ke cutarwa ka kauce masa, ba tawakkali ba ne ba haka kawai ka sai ka sada ka bo wuri, wannan kawai shiga sayan aradu da kane. An gane ko? To shine Ubangiji ta lati fa zahi hayyatun tas'a qala khudha, sai Allah ya ce da shi Annabi Musa alaihi salam ɗauki wannan macijiya ta ka, wala ta kafar ka tsorata, sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mayar maka da ita a kamanninta na farko, ta zama sanda yadda take, da ka kai mata hannu za ta zama sanda ka riƙe kayanka, in buƙata ta kama ka jefar da ita kuma ta zama macijiya kuma za ta zama. Sai ce
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ubangiji ce wadmum yadaka, kuma ka sanya hannunka ila janahika zuwa ga wato haƙarƙarinka ko ƙarƙashin hamatarka. Idan ka sanya hannun a nan takhruju bayda, a hannun zai fito farisal min gairi su'in, amma ba tare da cuta ba, ba wai cuta bace ba, wata mu'jiza ce daban. Da haka a wani wuri Allah ya ce wadmum ilayka janahaka min ar-rahab fa zalika burhanan min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi. An gane ko? Wato sanya hannunka zai fito fari tas, ba cuta ba ne ba, a'a hujja ta bi kenan da Allah ya baka dan ka tafi da ita wurin Fir'auna. Hujja ta farko, mu'jiza ta farko sanda ka jefar ta zama macijiya. Mu'jiza ta biyu ka sa hannunka a hakarkarinka ko ƙarƙashin hamata ka fito da shi ya rinka kyalle kamar an kunna fitila. To kaga wannan wata aya ce daban. Da haka ya ce min ghairi su'in, wannan ba cuta ba ne ba, ayatan ukhra, a'a wata aya ce daban, wata mu'jiza ce daban Allah ya ƙara baka. Linuriyaka min ayatin al-kubra, mun yi maka haka ne dan mu nuna ma wani sashi na ayoyinmu masu girma. Wato a cikin taskar mu'jiza wannan kaɗan ne ka gani daga cikin su, jefar da sanda ta zama macijiya, sa hannu yana kyalli, kaɗan ne daga cikin taskar gagara koyo da Allah ke baiwa annabawa. Shine linuriyaka min ayatin al-kubra. Da haka izhab ila fir'auna, ka tafi wurin fir'auna, innahu tagha, lalle shi fir'auna yayi tsagawa, yayi shishigi, yayi girman kai wajen wato da ya ce shi shine Ubangiji, da ya ce ana rabbukum al'ala, yayi tsagawa da ya ce da mutanen sa ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa awqid li ya Hamanu ala tini faj'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin. Wai yake cewa mutanen sa ba ku da wani abin bauta fa sai ni. Kai Haman, in mun wani gini wanda zan hau in leko Allah da Annabi Musa ke faɗa in gani, wai da gaske ne ko kuwa? Ina tsammanin ma fa ƙarya yake da yake akwai wani Allah a sama. Shine Allah ya ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqq. Shi da mutanen sun yi girman kai ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba. Wa zannu annahum ilaina la yurja'un. Su suna tsammanin ba za a dawo da su wurin mu ba, inji Allah. To shine Allah ya ce je kai masa wazi innahu tagha, lalle yayi girman kai yayi dagawa. Sai ce me? Qala rabbi shrah.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Lokacin da aka ce da shi ya je yi wa Fir'auna gargaɗi da wa'azi, kala sai Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi ya Ubangiji ishrah li sadri, haskaka min kirjina. Abinda ake nufi da haskaka ƙirji, ka sa kirjina ya zanto mai yalwa, mai faɗi, kar ya zanto mai kunci wanda baya iya jurewa matsalolin rayuwa. Idan kana da kuntataccen ƙirji, dukkan matsalar rayuwa da ta zo sai ta hana ka bacci. Amma in kana da yalwan ƙirji, abubuwa za su zo kamar ma ba su faru ba. To ba a iya samun shugabanci ko gudanar da jama'a kuma dole sai da wannan. Idan komai ake zai bata maka rai, wannan ya kalle ka halare ka ranka ya ɓaci, wannan ya maka ba a ranka ya ɓaci, wannan ya zage ka karama, to yanzu za ka yi abin nan. Ai waɗansu suka ce da a ce kowane kare ya mun haushi sai na jefe shi da dutse, ai sai duwatsun duniya su kare, karnukan ko ba su daina haushi ba. Ba haka ba ne ba? Ai kana jin haushin wani amma sai kai shiru kamar ba gan shi ba. Kun gane ai? Saboda haka ce israh li sadri, yalwata min kirjina in zanto mai juriya da haƙuri. Wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min dukkanin al'amurana, kada waɗansu matsaloli na rayuwa su hana ni isar da manzancin nan. Wahlul uqdatan min lisani, ka warware mun kullin da ke kan harshe na, yafqahu qawli, dan mutane su fahimci magana ta idan na yi. Wani irin kulli ne ke kan harshen sa? Allah ne kadai ya sani. Waɗansu suka ce yana da gura-gura. Gura-gura shine wato rashin fitar magana, waɗansu haruffa su fita, waɗansu ba su fita ba. Waɗansu suka ce shine in ina da yake yi, waɗansu kuma suka faɗi waɗansu maganganun daban. To wajen wani sanadiyya yasa ya samu wannan kulli akan harshen sa? Shine ake cewa lokacin da aka kai shi reno gidan Fir'auna yana yaro ƙarami, wai sai kama gemun Fir'auna ya jijjiga. Fir'auna ya ce kai, wannan ba yaro ba ne ba, da hankalinsa. Matar ta ce haba bayan Allah, ba ka gani yaro ne ba shi da hankali? Yace shi bai yadda ba. Ta ce to ka jarraba shi ka gani. Yace ni dai zan ba shi jarrabawa, in dai na gane ba yaro ba ne ba abin da zai hana in yanka shi. Wai sai ya ɗauko garwashin wuta da kuma zinariya, sai ya sa akan kasko, sai aka miƙa wa Annabi Musa, yana yaro ƙarami yana da rafe, sai a ga wanne zai ɗauka. Wato Fir'auna na nufin idan ya ɗauki zinariya to yana da hankali kenan, in ya ɗauki garwashin wuta fa yaro ne. To wai sai ya miƙa hannunsa zuwa ga inda zinariya take, sai mala'ika Jibril ya tankwaɓe hannun ya ɗora shi kan inda garwashin wuta ke, sai ya ɗauki garwashin wutan nan sai ya sa a bakinsa. To wai shine sai harshen sa ya samu illa. To wannan kisar da gaskiya ce, me yasa hannunsa bai samu illa ba? Me yasa hannunsa bai ƙone ba? Isra'iliya ce dai waɗannan, ba wani abin da ya tabbata, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ne ba, labarai ne kawai ake kawowa cikin littattafan tafsiri. Kun gane ko? In ba haka ba da ba sai ya ƙone a hannu ba, kuma leɓen sai ya ƙone kafin abu ya je kan harshe, ba sai ya bi ta leɓe ba, dan leɓe yana makwataka da harshe. Amma duk wannan ba su faru ba. Ko ganda ta sama ko ganda ta kasa duk sai ta samu tangarɗa, amma duk babu ɗaya, harshe kaɗai. Waja'alni waziran min ahli, addu'a ta gaba ya ce ka sanya mun waziri. Idan an ce waziri mataimaki, min al-muwazarati, al-muwazara a larabci al-mu'awana wal musa'ada, taimake ne, sanya mun mataimaki min ahli daga cikin zurriyar gidana. Haruna shine annabi, wato shine Harun akhi wanda yake dan uwana, wato ya girma Annabi Musa alaihi salam kamar wansa ne. Usdud bihi azri, karfafi dan tsina da shi, ma'ana ba ni daman ƙarfi da shi, saboda idan mu biyu ne zan samu ƙwarin gwiwa sama da ake ne kaɗai na fita wato fagen da'awa da yaɗa musulunci. Wa ashrikhu fi amri, kuma ka taran ya shi cikin al'amari na in isar da sako. Kai nusabbihaka kathira, domin mu maka tasbihi da yawa, wa nazkuraka kathira, ko mu maka ambato da yawa. Innaka kunta bina basira, don kai lalle ka kasance kana ganin mu. To waɗannan al'amura guda huɗu su Annabi Musa ya roka. Farko a haskaka masa kirjinsa, na biyu a sauƙaƙa masa al'amarinsa, na uku a warware kullum da ke kan harshensa, na huɗu a sanya masa mataimaki cikin dangin gidansa. Aba guda nawa kenan? Guda huɗu. Kafin ya tafi isar da manzanci yana neman waɗannan. Abu daidai.
Kaga wannan annabin Allah kenan yake neman mataimaki wanda zai taimaka masa cikin da'awa. Kaga kenan wannan na nuna ba wani mutum da zai ce zai da'awar musulunci shi kadai. Dole kana bukatun taimakon wani, kana bukatun taimakon wani. Annabi Lutu da bai samu mataimaki ba, ai shi yasa ya ji jiki. Yace law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukuni shadid. Ina ma ina da wani ƙarfin bandanawa in hada ƙarfi da ƙarfe mai yake ku, aw awi ila rukunin shadid, ko in fake zuwa ga wani rukuni mai ƙarfi da za su taimake ni. Yana jin takaicin baya da mataimaki. Annabi Shu'aibu an rangwanta masa saboda yan uwansa suka ce ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Ba ma fahimta abin da kake faɗa, kuma kai fa ba kowa ba ne ba cikin mu in za a kwatanta da mu. Walau la rahatuka larjamnak, ba dan mutanen ka ba da mun jefe ka kowa ya huta. Kaga an raga masa dan mutanensa. To da haka dole mai da'awa yana bukatan waɗanda za su taimaka masa wajen isar da da'awa daidai. An gane ko? To wannan ya roki wato ainihin annabi Harun ya zame masa mataimaki, imma dan ya taya shi isar da sako. A wani wurin kuma ya ce dan saboda ya fi shi fasahan farce, ya fi shi fasaha na harshe. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rida an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun. To abin nan da ya roka me ya faru? Allah ya bashi duka ko kuma bai bashi ba?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah ce kad utita su'ulaka, qala kad utita su'ulaka ya Musa, tabbas an baka abin da ka roƙa ya kai annabi Musa. Annabi Harun din daga yau ya zama annabi manzo, ya zo ya raka ka ku tafi. Abin da ka nema na warwarewan harshen ka an warware maka, je ka shikenan. To tunda an warware masa yanzu kenan zai saura? Ba zai saura ba. To amma yaya Fir'auna yake cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu bi. Yanzu ni da wannan wanda yake makaskancin wa yafi daraja? Makaskanci wanda in ma yana magana baya iya fita, ba a jin bayanin sa, wala yakadu bi, baya iya bayyana da bayani a ji. Kaga ko Fir'auna ya faɗi wannan bayan annabi Musa ya je ya ce masa shi manzo ne. Gashi ko annabi Musa bai tafi ba sai da ya roki Allah ya warware masa kullun da ke kan harshen sa. Allah kuma ya ce da shi kad uti ta su'ulaka ya Musa. To yaya wancan abu ya faru? Kun fahimci kullun? Domin warware wannan kulli shine malamai ke cewa ai abin da annabi Musa ya nema a warware kulli ɗaya. Wato kullun da ke kan harshen sa suna da yawa, amma ya nemi a warware ɗaya. Dan ya ce me? Wahlul uqdatan, kaga uqda wahida kenan min lisani, kulli ɗaya cikin kullun da ke damuna a harshe na warware sauran a ƙyale su haka, ya samu lada da sauran kenan. Idan aka warware gwargwadon wanda zai isar da manzanci, sauran kuma tun da larura ce ta rayuwa, idan Allah ya ɗora maka larura ta rayuwa sai ka haƙura ka nemi lada, sai ka samu lada a wajen Allah. Shine Ibn Kasir ke cewa an warware kulli ɗaya ne, da ya nemi a warware duka da Allah ya warware duka. Kun fahimta da kyau? Dan karo ne kawo watan ayar ce ma to ai ta ci karo da wannan, gashi Allah ya ce an ansa maka addu'a, gashi kuma can Fir'auna na aibata shi da cewa akwai kulli har yanzu. Kun gane ai? Walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika mun yi maka wata ni'imar daban inji Allah ta'ala. Iz auhayna ila ummika ma yuha, haka ne? Iz auhayna, yayin da muka yi wahayi, wahayi na ilhama, ila ummika zuwa ga mahaifiyarka, ma yuha, muka yi mata wahayi na dangin abin da ake yin wahayi. Muka ce da ita a nikzi fihi fit tabuti, yayin da ta haife shi a daidai lokacin Fir'auna ya kasance yana yanka ƴaƴa jarirai waɗanda suke maza na Banu Isra'ilawa, in kuma mata ne ya ƙyale su, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin, kamar da suratul Qasas ta bayyana. To lokacin da ta haife shi sai take jin kar Fir'auna ya turo da mutane a zo a ga ta haifu ɗa namiji a zo a yanka shi. Sai damuwa ta same ta, sai Allah ya mata wahayi, wahayi na ilhama.
Ba wai mala'ika aka ce zo ya faɗa mata ba, an kimsa mata abin a zuci. Wahayin da Allah ya mata ya ce anikin fihi fit tabuti, ki sanya wannan dan a cikin akwatu, faqzifihi fil yammi, kuma ki jefa akwatin a cikin teku ko a cikin ruwa, shine kogin Nil wato da ke ƙasar Misra. Fal yulqihi al yammu bisahili, in kin jefa ke kin kare sauran aikin ko ba naki ba ne, za a dora wa kogi shi kuma aikin sa. Fal yulqihi al yammu bisahili, kai kogi kai kuma je ka jefa wannan akwatin a gabar teku, wannan akwatin ka je ka kai shi gaba ka jefar da shi gefe guda. Wato ma'ana in kin yi haka kogin zai ɗauki wannan akwatin ya kai shi gaba, dan ba zai sarai ba. Ya kuzuhu aduwwul li wa aduwwul la, wanda zai tsinci wannan akwati shine abokin adawa ta, inji Allah. Ka san Fir'auna ya shiga uku, Allah da kansa ya ce kai abokin adawa ta ne. Ya kuzuhu aduwwul li, abokin adawa ta zai ɗauke shi, wa aduwwul laha wa aduwwul lahu, kuma abokin adawa shi Annabi Musa din. Yace kaga wannan matsayin da Allah ya maka, haka aka tsince sai ka a cikin akwati, kaga wannan ni'ima ce har ka samu tsira. Wanda yafi kowa tsarka a duniya shine zai rene ka kuma ka girma a gidansa. Wannan ai ba ƙaramin ni'ima bace ba. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma na jefa maka soyayya daga gare ni, shine dukkan musulmai za su kaunace ka tun daga lokacin ka har zuwa tashin kiyama. Ba mummuni da baya san Annabi Musa, tun da yana cikin ulul azmi minar rusul, ga kissoshin sa nan fal cikin Alqur'ani. Duk lokacin da ka karanta sai ka ji tausayin sa, sai ka yi masa addu'a saboda irin ƙoƙarin da ya wajen yada musulunci. Shine wato ainihin ya walqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini, na yi maka haka ne domin a tarbiyyance ka akan kulawata, inji Allah. A tarbiyyance ka ƙarƙashin kulawata shine tusna'a, wato a sana'anta ka, a yi ka, a yi production ɗinka, a sana'anta ka ƙarƙashin kulawata. An gane ko? To wannan kisa ba za mu yi kare ta ba a yau. Ina jin mu tsaya a nan ma za ta fi daɗi, don gobe ku ji meye sauran abin da ya faru. Abin da muka faɗa daidai Allah su ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Iyayenmu, malaman mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah shi jikan su da gafara. Mu kuma in ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu cikin waɗanda za a yi musu rahama a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Sallar mu da azumin mu da ciyar da miskinai da muke, Ubangiji ta'ala ya ba mu lada akan waɗannan al'amura. Akwai faɗakarwa kan wani littafi da wani ɗan uwa ya tambaye ni. Akwai wani littafi mai suna Kare Martabar Manzan Allah. Wani ce ya ga sunana a jiki, shin ina da masaniya akan littafin? Eh, ina da masaniya akan littafin. Akwai wani littafi da wani malami yayi a Kano, ya sa masa suna Karamomin Shehu Nasiru Kabara na Lahira. To a ciki ya zana karamomi na Shehu Malam Nasiru Kabara, wani shugaban ɗariƙar Kadiriya. Ya yi littafi guda a kai. Cikin karamomin da ya faɗa suna da yawa, amma na kawo guda biyar daga ciki. Ya ce na farko, sammai da kasai sun yi kuka lokacin da Nasiru Kabara zai mutu. Na biyu, mala'ika Jibril da kansa ya sauko ƙasa domin karɓar ransa. Na uku, wanda ya ziyarci kabarin Malam Nasiru Kabara daidai ke da wanda ya ziyarci kabarin Annabi. Na huɗu, ya ce wai Allah ya gafarta wa duk wanda suka halarci jana'izarsa. Na biyar, ya ce Allah ya aiko masa saƙon gaisuwa ta musamman lokacin mutuwarsa. To da kaza da kaza haka ya ƙirga waɗannan al'amura. Aka yaɗa littafin a Kano, ina jin in bambanta ba cikin watan Ogas. To daidai lokacin da aka yaɗa, rudani ya rudani, mutane suka yi ta maganganu, malamai suka yi ta faɗakarwa. To a cikin wannan ne sai muka shirya wata faɗakarwa mu uku, da ni da Malam Abdul Wahab da kuma wani ɗan uwa Malam Bashir Ali Umar, wanda yake abokinmu ne, yana karatu jami'ar Madina, yana PhD akan ilimin hadisi. Lokacin ya zo hutu sai muka yi naduwa guda. To da muka yi naduwa guda biyu, lacca ce guda biyu muka gabatar don mayar da martani kan wancan littafin. To bayan mun yi su a ƙasar, shine waɗansu ɗalibai daga cikin ɗaliban da muke karatu a masallacin Usman bin Affan sai suka mayar da suka rubuce ƙasar ɗin ya zama littafi. Sai suka kawo na duba duk hadisan da suke ciki, na comment a kan su, kan kowane hadisi inganci ko rashin ingancinsa, duk kisa da aka kawo inganci ko rashin ingancin ta da inda take, duk aya ga ayar ga ayar ga lambar ta ga kuma cikin surar da take. Na kuma yawan littafin muqaddama shine aka buga ya zama littafi. To an kai shi, akwai shi a Kano, akwai shi a Bauchi, amma kofin ɗin da ke Kano da Bauchi duk sun ƙare, shine aka kawo wani adadi nan Maiduguri.
To wannan shine labari game da wannan littafin, kuma yana wurin mai sayarwa a nan bakin ƙofar masallaci. Abu na biyu kuma shine kamar yadda aka sanar tun jiya da shekaran jiya cewa akwai tafsiri da muke yi da ƙungiyar waɗansu 'yan uwa mata musulmai suka nemi cewa su suna son tafsirin yamma, amma a lokacin suna ofis ɗinsu, wato kicin, saboda ana azumi ba su iya halartar wato tafsirin yamma. Suka ce ya kamata a yi musu alfarma a ba su lokaci da rana. To sai na ba su lokaci ƙarfe 10:30 zuwa 12, awa 1:30. Ko mun faro karatun da su da suratul baqara yau muka fara, saboda dama bisa ga rashin dace ina jin tafsirin da muka yi a nan masallacin na shekaran farko na suratul baqara da Ali Imran kusan ya salwanta, babu shi a kaset, babu shi audio cassette. To sai muka ce bari mu faro shi yanzu dan a same shi har zuwa inda muka wuce a wancan shekarar, ya kasance lokacin da za mu sauka a nan muna cikakken sauka na audio cassette da kuma video cassette. Saboda haka duk mata, yan uwa mata za su iya halartar wannan karatu. Ana yi a cikin a nan wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke Damboa Road, kuma ƙarfe 10:30 cif ake farawa a tashi 12 daidai na rana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Kowace rana, ranar da ba za a yi ba za a sanar da su.